'Yan uwa, haƙiƙanin al'amura da suke faruwa a Sudan gaskiya al'amura ne wanda suke da matuƙar rikitarwa da kuma tashin hankali ƙwarai da gaske. Domin haƙiƙanin gaskiya, al'amura da suke faruwa a zirin Gaza da sauran wasu sassa da ake gani na yaƙuƙa, gaskiyar magana ba a yi kwatankwacin kwatan abin da ake yi a Sudan ba. Al'amura da suke faruwa a Sudan, wato na zirin Gaza, na Fulani. A haƙiƙanin ƙididdiga dai ana ƙididdiga kusan cewa daga fara yaƙin da aka yi a zirin Gaza da ita da ƙasar mamaya, aƙalla ana maganan kusan mutum 60,000 wanda ya zama na cewa suka cimma ajalinsu, 68,000. To haƙiƙanin gaskiya a abin da yake faruwa a Sudan, gaskiya ba wata ƙididdiga ma da za ta iya ba da wannan lissafi. A rahotannin da suke fitowa, al'amura da suke faruwa a Sudan sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma menene ya sa hankalin duniya baya kaiwa kan wajen, kuma me yasa ba a yin magana? Shin ina masu fafutukan haƙƙin ɗan adam da sauran wanda suke a sassan duniya? Dalilin da ya sa shi ne ƙasashen duniya suna da interest, wato suna da buƙatu da muradai a kan Sudan, shi ne dalilin da ya sa kuka ga sun yi shiru a kai. Akwai zarge-zarge da suke fitowa da dama, kamar rahoto da ya fito daga jaridar ƙasar Rasha, ko in ce jaridar ƙasar Faransa, wanda ta fito a 5 ga watan 8 na shekara ta 2025, cewa ƙasar Sudan ta zargi daular Larabawa da ɗauko hayan sojojin Colombia domin taimakawa RSF, wato ɓangaren masu tada ƙayar bayan kenan. A wasu sabbin zarge-zarge da Sudan ɗin ta fitar ya nuna yadda haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta ɗauko sojojin haya daga Colombia domin amfani da su a yaƙin da take taimakawa mayaƙan RSF, wato na gabashin wato Afirka. Su waɗannan RSF ɗin su ne waɗanda suke ɓangaren masu tada ƙayar baya, ɓangaren Hamdan Dagalo, wato wanda suke so ya zamana cewa sun kifar da gwamnatin asalin gwamnatin Sudan ɗin kenan. Sakamakon wannan zarge-zarge, wato maganan ma'adanai ne dai 'yan uwa. Duk wannan abin da ake ba akan komai ba ne, akan ma'adanai. Kuma ku duba fa, babban abin kunya, haɗaɗɗiyar daular Larabawa waɗanda ake ganin su a matsayin musulmai, waɗanda bai kamata a ce an samu musulmi da hannu a cikin irin wannan abun ba. Wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa, ga dai rahotannin da suka fito yayin da Sudan ɗin ta fitar da wannan rahoto a wannan rana ta 5 ga watan 8 na shekara ta 2025. Yayin da sanarwar ma'aikatan wato harkokin wajen Sudan ta fitar, wato gwamnatin ƙasar da suna da ƙwararan hujjoji kamar da rahoton ya bayar akan tabbacin yadda daular Larabawa ta ɗauko sojojin haya daga Colombia, wato daga wasu ƙasashen Afirka, domin su taimaka mata a yaƙin da take yi wato da asalin gwamnatin ƙasar. Yayin da hujjoji suka bayyana har da wasu ƙasashe wato na Afirka waɗanda aka ɗauko hayan sojoji. Har yanzu dai ƙasashen wato da aka zarga na United Arab Emirates da Colombia ba su ce komai a wannan wato zarge-zarge da aka musu ba. To kun ga 'yan uwa, kamar yadda Bahaushe yake cewa shiru alamar yadda ne. To idan kuma babu rami, me ya kawo rami? Menene yasa ba su ƙaryata wannan al'amari da jaridar ta bayar ba? Jaridar RIF ne, ku je ku buga za ku ganta ta 5 ga watan 8 shekara ta 2025. To kun ga 'yan uwa, wannan al'amura da suke faruwa dole ne ya zama na cewa waɗannan wato mutane ana hallakar da ko ana farmakar 'yan uwa a zirin Gaza da sauransu, a ce sun yi shiru har yanzu ba su ce komai ba. Ma'ana dai ƙasar mamaya in tana farmakan mutanenmu wanda muke gani, misali a ce duniya take ganin misali 'yan uwa ne musulmai. To kun ga ga wani ɓangare wanda ga zargi mai ƙarfi waɗanda still dai musulman ne ke farmakan misali musulmai, tunda haɗaɗɗiyar daular Larabawa kowa dai ya sani. To menene ya saka suke da hannu a cikin wannan al'amari da gwamnatin Sudan take zargin su da shi, wanda kuma ta fito ta bayyana kuma har yanzu ba su Musa ba, ba su ƙaryata ba? Menene dalilin da ya sa haka? Wanda an saba gani idan an wa mutum ƙage a cikin awa 24 ko kuma awa 12 ya fito ya ƙaryata. To rahoton nan gashi ya fita tun 5 ga watan 8, har yanzu ba su fito sun ce komai a kai ba. To don haka kun ga ba yadda za a yi a ce ana farmakan misali a ce 'yan uwanmu a zirin Gaza, ya zama na cewa a ce su kuma sun fito sun yi magana a kai. Tunda ma'ana wato kowa dai da nasa laifin. Wala Allah in sun fito sun dage akan wancan me yasa ake farmakan 'yan uwa a zirin Gaza, to wala Allah su ma su zo su tona asirin abin da ta'annati da badakalar da su ma suke yi wato a ɓangaren su ma Sudan.
'Yan uwa, abin da yake faruwa a Sudan, abin da yake faruwa a Sudan ya ninninka abin da ke faruwa a zirin Gaza. 'Yan uwa, ya ninninka abin da ke faruwa a zirin Gaza. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana ɗauki. Kuma ku sani 'yan uwa, wannan abun ba wai ƙalubale ba ne ga ɓangaren Sudan kawai. Wannan abun tahowa yake yi, tahowa yake. Ko a ɗazu akwai rahotanni da suka fito akan cewa Tarayyar Turai ta ba da sanarwa duka 'yan ƙasashenta su fice daga ƙasar Mali. 'Yan uwa, ina Najeriya, ina Mali? Kuma me dalilin haka? Duk fa lokacin da kuka ji an fara cewa wai 'yan ƙasashen wajen nan su fice a cikin waɗannan waje, akwai wani babban ta'annadi da aka shirya ne 'yan uwa. Mutane a asibiti ba su da lafiya, waɗannan mutane suke shiga suke musu wulaƙancin da suka ga dama. A tona rami, a tura adadin mutane a ciki a rufe, a haɗa su a cikin wani waje a sa musu wuta. Wannan al'amari 'yan uwa ya wuce yadda muke tunani. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan zalunci. Duk dai ba akan wani abu ake ba, akan dukiya ake. Duniyar da za a bar ta, anya mutanen sun yarda da tashin ƙiyama kuwa? In sun yarda da mutuwa, dole su yarda da mutuwa tunda sun taso sun ga kakanninsu ba sa raye. To amma anya sun yarda da tashin ƙiyama kuwa? Shi ƙaryatawa ko gaskantawa ba a furici ba ne. Aikin da kake yi shi zai tabbatar da ka yarda ko kuma akasin haka. In dai sun yarda da ƙiyama, ba za su yi wannan al'amari ba.